Daga jini, sai gida, sai kuma ruwa, kuzari, waɗanda sunansu najasa. Jini najasa, bangida najasa, sai kuma mai kuma kuzari najasa. Abu uku shi ke tare da mutum dan adam. To ko shi ke tare da kai, shi ke tare da dan wanka, da me ka fi shi? In ko mutum ya cika babu, ya kashe babu yanzu, ana Allah Allah a je a ɓoye shi, ba ka ba dori wari ya ishe mutane. Yasa aka ce idan za a yi magawa wanka, a dinga sa turaren wuta mai kamshi ya ta tashi domin ka shaƙi kamshin warin dan uwanka kai kyamansa. Al'umma na Muhammad, mu da na fi ka cikin lamari. Ranar da mutum ka kaskantar da kanka, ka ce ba ka a kowa, ranar ka fi kowa duniya. Ranar da kuma ka ce yau ga na fi kowa, ranar ko kowa fi ka. Ranar da Allah zai ba da mulki, Allah ya ce ga wani abinci zan bayyana shi a duniya, kowa ya riƙa ci. Wannan abincin ba a sawa cikin firij, ba a dafa shi, ba a jimawa, ba a koyewa, amma wannan abincin zai yi shekaru miliyan bai batawa. Amma wani dabba nake so ya tara mini wannan abincin. Sai giwa ya cicciko kansa ya ce, aha, ai cikin namun daji ba mai irin ƙarfi na. Ni ake so a bani wannan makami ne ake ce wani dabba. Akwai suna na a huta. Zaki ya ce, kai giwa, mai nuni ka zauna, kai katon banza ne, ai kuzari da gaggawa cikin lamari, ai sai mu. Damisa ya ce, don Allah ku huta, mu masu tsalle. In ji gada, gada ce, don Allah ku huta, a wurin shekawa abu da ni waye kai ni. Kowane dabba na nuna khususiyarsa, sai kudan zuma. Sai ya ce, to, ga waɗannan masu makami, kowa na nuna yadda zai samu, bari mu zama ‘yan kallo, mu dai za mu je mu zauna baya-baya, mu ga wanda Allah zai ba shi wannan makami mu sallama. Da aka je giwa ya cincika, ga zaki, ga damisa, ga jimina, ga bauna, kowa na ga shi ne. Da Allah zai yi zaɓi, ya dubi zuciyarsu duka, shega kowanne yana nuna kansa shi shi ne ya cika. Sai dai kudan zuma ta kaskantar da kanta. Shi Allah ce wannan martaba da makamin kudan zuma ke za a ba. Tun daga nan, wa ke tara wa kudan zuma? Wa ke tara wa zuma? Kudan zuma. Allah ya yi masa wahayi, fa auha rabbuka ila an-nahl. Kaji, saboda ladabi ma, wahayi ma Allah ya yi ma kudan zuma yadda yake yi ma annabawa da manzannai wahayi. Auha rabbuka ila an-nahl. Ubangiji da ya yi ma kudan zuma wahayi, tana iya tafiya nan da bakwai, ta ɗan hure mai kyau, kuma abin da za ta tattaro shifa'un linnas, waraka ne ga mutane. Na tuna wata rana Annabi na zaune, sai wani mutum ya zo, sai ce, ya Rasulullahi, dan uwana cikinsa na ciwo. Sai Annabi ya ce, ku ba shi zuma. Sai aka ba shi zuma ya sha, sai ciwon ciki ya tsananta. Sai ya dace, ya Rasulullahi, har yau cikin bai bari ba. Annabi ya ce, ku ba shi zuma. Sai aka ba shi. Ciwon ciki ya tsananta, ya kuma dawo, ya Rasulullahi, cikin bai bari ba. Annabi ya ce, ku ba shi zuma. Na uku, mutumin ya dawo, ya Rasulullahi, cikin bai bari ba. Sai Annabi ya ce, sadaqa Allahu wa kadhaba batna akhik.
Allah ya yi gaskiya, cikin dan uwanka ya yi ƙarya. Nan da nan da ya koma, sai ya zama mutumin gudawa, sai ya gudawa, sai ya yi zunubi. Ashe nan, idan jikin mutum ya dame shi, In ya sha zuma ya samu sauki. Idan zuciyarka na tashi, ka sha zuma kana samun sauki. Zuciyarka na bugawa, ka sha zuma kana samun sauki. Akwai wani mura na tashin hankali, in ya kama mutum, ka samu zuma, ka samu kale, ka nika shi, ka tafi ruwan, ka gama da zuma ka sha, yana maganin ciwon zuciya. Shifa'un kulli shay. Jama'a, wanda abinci ba ya tara mu da shi wani kwari ba, kwari kudan zuma. Me yasa ya samu wannan makami? Ladabi. Yasa jama'a mu daina na fika na fika. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin yana cewa: فرب ذي الري أكبر ولو أقسم بالمولى أبر تضرر. Jama'a, muna ɗaukar wannan bayani, muna ba kan haƙuri. Kai da ka zo mai aiki ya nuna maka ka'ida, kada ka bata rai, kada ka cuce shi, kada ka zage shi, ka lallashe shi, ka kwantar da shi, saboda kai ka muzunta masa, ka bata masa rai, don soyayya ya haɗa mu wannan wani. Kafa ne zuwa wuri sai inda yake so, ya ba ka mamaki wannan nan unguwa ba bai sako nan ba don baya so. Ka ga wanda kuma na nisa gari da gari ya zo nan, ka san masoyi ne, tsakankani a tattare a fahimci juna, kada a zo a bata wa juna rai. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce mana wata gajeriyar hadisi: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Ma'aiki ya ce, kai da ka yarda da Allah da ma'aiki da ranar ƙarshe, idan za ka yi ma ɗan'uwanka magana, ka faɗi alkhairi. Wa qulu lin-nasi husna. Ku yi wa mutane zance mai kyau. Idan bakinka ya saba magana mai kyau, wallahi sai ka dinga samun lada ran tashin kiyama. Ka ga wata takardar ka aikin kirki zalla, sai ka ce Allah an kuskure, ba nawa ba ne, sha ce naka ne, maganar kirkin ka ya jawo maka wannan duka. Kalimatun tayyiba sadaka, in ji Rasulullah. Wata rana wata mata na daki, ga 'yan fashi sun bi sin suna goye su mata sata, kamar yadda aka kashe wani mutum daga cikin sin. Wannan mutum, bayan Allah na daki, 'yan fashi na cikin sin za a masa sata. Kafin kwana ta saki jiki, ta fito Dubai, ta yada zinari, ga komai, sai ta ji an koro barayi waje, ana barawo, barawo, barawo. Barawo ya bi bayan gida kaf, kaf, kaf. Sai kawai Allah ta kama cikinta, ta ce, wai Allah, diyan mutane, dan mutum wata 9 shi ake binga, da halakar da shi, Allah na roke ka, yaran da ke sata ba da son su ba ne, Allah na roke ka, in wani aljani ne ya shige su, Allah ka fade su, ka cece su ga bugan wanga jaraba. Allah na roke ka, ka sa su daina waɗanda lamura baki ɗaya. Sai yaran suka sauko, suka ce, kuma wallahi, addu'a da kike da maganar kirki ya kuɓutar da ke, da mun zo mu yi sata ne, amma wannan garin ba za a taɓa miki
Barka zuwa sarkin zakirai baki ɗaya.
Al'umma annabi Muhammad.
Daga Ghana har Nigeria.
Da sauran sarkin zakirai da sauran jama'an baki ɗaya, ahlan wa sahlan. Jama'a,
Daga Ghana har Nigeria.
Sabon kirki, sabon magana mai kyau. Kada ka zama mai alfahari. Inna Allah la yuhibbu
Allah kiyaye sarkin zakirai.
Ubangijin mu Allah baya sakamako alkhairi ga duk mai sassantaka mai alfahari.
Kowa ga mai gida nan.
San kira na neman. ومن تكبر
Sa shi gwaggon shara.
Al'umma na Muhammad, Muna tare da ku game da girmama juna da karrama juna. Wallahi, ko da ke da kishiyarki ne, yi ƙoƙari ki zama mai kirki, don ba banza ba ba ki kuwa. Wa zai mutu gabansa? Wani babban malami an aure masa wata mace da sani ba, ita wani gida ta hayayyafa, amma yaran da duka mata ne. Ran da aka kawo wannan amaryar, sai da miji ya ga yarinya, sai ya ce wannan mummuna, ai sai a koma da ita. Saboda Allah, ina ni da ke ne, kin ce a yau ba ga ta ba, ai wani kamar da an kore ta. Amma wannan ba ta faɗi haka ba. Sai ta ce mai gida, muna marhaban da Sultan Al-Amir.
Mota na samu.
Ya gabato tare
Amma ga shawara na ganin kan cewa samu mutum sai wani.
Yawa. To.